Mai girma gwamna, ka tsaya tsayin daka, domin nakan yaba ma na wani ɓangaren wajen yadda baka da gaba, wajen yadda kake nuna wa al'umma kai kowa naka ne. A zahiran baɗini na Allah ne. A haka mai girma gwamna in ya haɗu da kai zai nuna ma ba wani abu. Amma maganar bincike a wannan lokaci, a mai da hankali wajen bujiro da gada-gada ɗin nan da kuka ɗauko ta fly over da za ku yi a Kano. Ku mai da hankali wajen sama wa al'ummar jihar Kano ruwan sha, domin akwai matsalar ruwan sha. Ku mai da hankali wajen harkar ilimi na al'ummar jihar Kano. Ku mai da hankali wajen harkar lafiya ta al'ummar jihar Kano. Amma maganar bincike, allura me ake cewa za ta tono garma. Na rantse da girman Allah, idan aka ce za a yi wannan bankaɗe bankaɗen, za a yi wannan bincike binciken, na rantse da girman Allah gwamnan ɓoye ba zai sha ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. Abin da yake tafa da ni yau batutuwa ne ga sunan tarago tarago, kala kala, ba su da iyaka.
Ta ina za a fara kenan?
Ta Kano zan fara. A baya na kira da majalisar dokokin jihar Kano da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kada a saki a rantsar da wannan yaron ko a tura sunan wannan yaron Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Suka take magana ta, suka yi kunnen ƙashi da maganar da na faɗa da jan hankalin da na yi, musamman ma ita majalisa da ba su tuntuɓe ni ba, ba su tuntuɓi batun abin da nake suka akan wannan yaron ba, suka je suka tantance shi. Da kun yi naku, saura namu. Namun abin da zai zo shine za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da wace ma'aikata aka kai yaron nan, in ma an kai shi ma kayan ma'aikatar, menene yake shige yake fita, ta ina za mu dinga sa ido wajen zarge-zargen, kada a dinga tushe-tushe ana zirare-ziraren abubuwa ana tusa wa gwamnan ɓoye.
Ina batun takarda da kace za ka tura da ita?
Ai aikin takarda ma tuni yayi nisa, ai babu gudu ba ja da baya. Akwai wani ɗa To akwai wani ɗa da ya isa mu ce za mu yi abu in dai Allah lillahi wahidul qaharu ya ba mu rai da lafiya, akwai wani wanda ya isa ya dakatar da mu?
Dole sai an tafi kotun?
Muna nan akan bakanmu, za mu kalubalanci gwamnatin jihar Kano, za mu kalubalanci wannan majalisar ta jihar Kano. Abun bakin ciki, gwamnati ta zama ta family, gwamnati ta zama ta iyalai, kamar yadda ko kunya ba a ji ba a baya. Wannan Kwankwason, Rabi'u Musa Kwankwaso mai girma, sanata injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zo ya dinga soke-soke, gwamnati ta zama ta family, gwamnati ta zama ta iyalai, gwamnati ta zama ta kaza da kaza. Amma yau abun bakin ciki, Kwankwaso yana raye, wai ya tusa aka tura ɗan sunan ɗansa wai a majalisar dokokin jihar Kano, wai a tantance wai Rabi.
To an ce ba gwamnatin sa bace ba, gwamnatin Abba Kabir Yusuf ce.
Waye kafa ta? Waye sila zuwanta? Kwankwaso.
Amma dai ba tasa bace.
Waye sila zuwanta? Kwankwaso ce. Gwamnati ce, ba yadda za mu yi, kamar yadda nake faɗa a baya kuma zan ci gaba da faɗa, kuma al'umma ku ci gaba da bibiya maganganun abubuwan da muke faɗa. Abba Kabir Yusuf in ma ya wuce tenuwa ɗaya zai. Ka san dalili? Ai harka ta lalace, harkar Kwankwasiya an lalata ta.
To wani da kake Ta wannan maganar soja, ana ganin cewa fa shi ma dan jiha ne kuma ɗan ƙasa ne kuma ya cancanta a bashi
Kaga. Idan ɗan jiha ne, mai qualification ɗinsa? Idan ɗan jihar Kano ne, wace irin gudunmawa wannan yaron Mustapha Rabi'u Kwankwaso ya taɓa kawowa Kano?
Gashi na ya je ƙasashen waje
Ko ya zo ya taɓa riƙe wani abu?
Dole sai ya bada gudunmawa in dai ba dan jiha bane ba ya cancanta ba za a bashi ba?
Wane yaro ya taɓa taimako? Wane yaro wannan yaron Mustapha Rabi'u Kwankwaso ya taɓa taimako ko da a Madobi ne?
Ba gashi ba yanzu an bashi zai taimaki al'umma.
Ba abin da ya sa aka kawo yaron nan a zargin da nake yi ni. Deputy gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, riƙe wannan kujerar taka kankan ta kwamishinan ƙananan hukumomi, domin a tunani da zarge-zarge wallahi ita za su ba yaron nan. Za a ƙwace kujerar kwamishinan ƙananan hukumomi a ba wannan yaron, za a ɗauko wata ma'aikatar a ba wa deputy gwamna, an mayar masa da wata ma'aikatar don kada a ce an ƙwace. Wannan shine zarginmu. Kar ka daɗa ka karaga a Kano kenan.
In ko bai tabbata ba fa?
In ma bai tabbata ba, Alhaji, mutane su jira lokaci, za su ce abin da na faɗa gashi yana neman ya tabbata. Kano kenan. A batu na jihar Zamfara, wajen mai girma gwamna Dauda Lawan nawa, domin nawa ne, ba wanda ya isa ya hana ni.
Daga Kano kuma kai tsalle ka kuma
Ƙwarai kuwa, to ai duk gwamna na ne, ai shi ne gwamna na. Ɗaya tamkar da dubu. Dauda Lawan, His Excellency, mutumin kirki, mai riko da addini, jajirtacce, mai aƙida ta gari, mai zuciya fara, mai fara aniya. Dalili, yau a Zamfara Dauda Lawan ya yadda ya amince a ci gaba da taimakawa al'umma, a ci gaba da taimakawa talakawa, a ci gaba da taimakawa 'yan gudun hijira, a ci gaba da taimako, babu gudu ba ja da baya. Duk wani ɗan jihar Zamfara wanda yake cikin matsala ta harkar kidnapping, ta harkar guduwa daga gidajensa, ta harkar abin da ya shafi matsaloli na wannan 'yan bindiga daɗi, gwamnan Zamfara ya ce a yi musu walwala a bisa darajar azumin watan Ramadan. Wannan abu dole mu yaba maka. Kuma Dauda Lawan, ka riƙe amana kamar yadda ka gaji riƙon amana wajen ci gaba da burjo da aikace-aikacen alkhairi. Domin a yanzu matsayin da Zamfara take ciki, wallahi ta kusa wuce a Kano, ta kusa wuce Kano.
Ta yaya?
Dalili, ga Kano nan an sata a cikin jerin jihohin da suka ciyo basussuka. Mun rasa inda aka yi basussukan.
tana Tallafawa
Gashi nan an sa Kano State a cikin jerorin list na waɗanda suka fi kowace jiha cin bashi.
An ce duk a gwamnatin ku aka
Ina aka yi mana wannan kuɗin, mai girma gwamna? Duk da na ga yanzu an ɗauko bincike, bincike na ƙarya, don bincike ne na ƙarya, kuma za mu ƙalubalanci wannan binciken na ƙarya domin 'yan Kano ne mu.
An ce duk a gwamnatin ku aka ciyo su.
Mai girma gwamna, kaga ka ƙara da ni Kano. Mai girma gwamna, magana a fito a yi wa al'umma aikace-aikace da alkawarin aikace-aikacen da aka ce za a yi wa mutanen Kano. Maganar bincike ko magana an ɗauko za a binciki gwamna ko za a binciki iyalan gwamna ko za a binciki wasu mutane daban, mai girma gwamna, ba na aikin yanzu aka ɗauke ka kai ba. Mai girma gwamna, ka tsaya tsayin daka, domin nakan yaba ma na wani ɓangaren wajen yadda baka da gaba, wajen yadda kake nuna wa al'umma kai kowa naka ne. A zahiran baɗini na Allah ne. A haka mai girma gwamna in ya haɗu da kai zai nuna ma ba wani abu. Amma maganar bincike a wannan lokaci, a mai da hankali wajen bujiro da gada-gada ɗin nan da kuka ɗauko ta fly over da za ku yi a Kano. Ku mai da hankali wajen sama wa al'ummar jihar Kano ruwan sha, domin akwai matsalar ruwan sha. Ku mai da hankali wajen harkar ilimi na al'ummar jihar Kano. Ku mai da hankali wajen harkar lafiya ta al'ummar jihar Kano. Amma maganar bincike, allura me ake cewa za ta tono garma. Na rantse da girman Allah, idan aka ce za a yi wannan bankaɗe bankaɗen, za a yi wannan bincike binciken, na rantse da girman Allah gwamnan ɓoye ba zai sha ba.
Ko dai Ko dai soja dai cikin ku ya fara
Gwaggon ɓoye ma ba za ta sha ba. Ina gaya ma, gwamnan ɓoye da gwaggon ɓoye wallahi ba za su sha ba.
Ko dai cikin ku ya fara ne soja.
Domin an yi abubuwa, an yi reciprocal arrangement. Duk wata kadara ta gwamnatin jihar Kano, duk wani abu da ka sani wanda yake property, gamman property na al'ummar jihar Kano, gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso an siyar, an ba wanda aka ga dama, an ba wa waɗanda ake so, 'yan uwa da abokan arziki. Ba a taɓa halittar wata gwamnati a jihar Kano da ta dinga wadaƙa da kadarar al'ummar jihar Kano, ta yi amfani da damarta na executive order. Mai girma gwamna, executive zaɓaɓɓe na gwamnan jihar Kano, ka ba da revoking, ka ba da approval a siyar ko a ba wani abu, ba a taɓa ba in ba gwamnatin Kwankwaso ba. To saboda haka idan aka ce za a yi bincike, na rantse da girman Allah ba za a sha ba. Hatta shi kansa wannan gwamna na yanzu wallahi ba zai sha ba. Domin idan aka fara bankaɗe bankaɗe, aka fara bankaɗo gidaje da suke cikin GRA waɗanda jami'an gwamnatin nan wa'yansu suke ciki a zarge-zargen da muke. Ka san abin da sa nake cewa zargi? Ai akwai wanda yanzu suna nan sun tama, so suke yi in faɗi wata magana da za ta tabbatar na saba da doka dan a ci zarafina. Ba tsoro nake ji ba, domin ni dan gwagwarmaya ne, amma ɗabi'a ta da abin da aka koyar da ni, bana ƙage, bana shari. Amma a Kano A tsaya a yi mutane aiki. Amma mai girma gwamnan Zamfara Dauda Lawal, riƙe amanar al'ummar Zamfara, ci gaba da aikin da kake yi, kuma a tsaya a tabbatar da tsaro kamar yadda Dauda Lawal Dare ya kira da fadar shugaban ƙasa presidency, a zo a taimaka a ƙara wa Zamfara tsaro, a ƙara wa Zamfara sojoji. Domin girma shugaban ƙasa Dauda Lawan yana roƙo domin ci gaban Zamfara, ministan tsaro ƙarami, duk da ba nawa ba ne wannan Bello Matawalle, ba nawa ba ne, ba abin da ya haɗan da shi, domin na ga yanayin min wani gani gani ma, kuma gani gani da kake min Dauda in Bello Matawalle ko wasu yaranka da suke min wani gani gani na in zo in fara afka ma ko in fara implication a kanka ko in ɗauko wani abu, kana da tarago ko kana ministan tsaro na tarayyar Najeriya, ban yi implication ba kuma ba zan ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, Bello Matawalle, ba na tsoron ka, kuma wallahi duk gani ganin da kake min wallahi ne ma sai ne maka shi, domin demokuraɗiyya nake, dan siyasa ne kai, dan siyasa ne ni. Idan ka tafi Kaduna, wannan Nasiru El Rufa'in, wannan da kake ganin sa Nasiru El Rufa'in nan, duk irin rashin mutunci da Nasiru El Rufa'i yayi a Kaduna, kowane irin rashin dan Najeriya ba a taɓa halitta gwamna wanda ya dinga nuna wa al'ummarsa ba su isa ba, ya dinga cin zarafin al'ummarsa yana rashin mutunci irin wannan Nasiru El Rufa'i.
Duk irin gyare-gyare da aikace-aikace, ba gashi ba an ce ya ciyar da jihar gaba, ya fito da ita ta zama birni.
Kuma wallahi duk irin maganar da zaka turo a yi, ko yaranka ko wani jami'in gwamnatin Kanada ko wata wacece, wata tsohuwar shugaban mata ta APC, wata wacece can tarkacen tsiya shirme ba na manta sunanta, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu ku sani Nasiru El Rufa'i da kai da magoya bayan ka da duk ahalinka, dan na ji wani dan sama ya fara magantuwa, kai yaro ba da kai zami ba. Shi mahaifinka baban naka Nasiru El Rufa'i da ya iya fitowa ya shigo siyasa, yake iya kallon waɗansu mutane a baya, dattawan arewa manya da su wasu ma sun haife shi, har yake ganin yana kan kujerar mulki, yana da ikon mulki, yana ganin yana wani wasu ba su isa ba, shi gwamna ne, shi ma yanzu dattijan arewa ne, yanzu baka da mulki Nasiru El Rufa'i. Kai yaro dan Nasiru El Rufa'i ka koma gefe, da babanka muke ba da kai ba, domin kai baka ishe mu kallo a siyasa ba. Da koma waye wanda zai zo ya kawo wa Nasiru El Rufa'i kariya, na rantse da girman Allah, gwamna Malam Uba Sani na Kaduna yadda ya fito da kyakkyawan niyya da zuciya ta alkhairi, ba zai wa al'ummar Kaduna sharri da kage ko ya bar su a dukunkuna ba. Kyakkyawan niyyar mutumin kirki, kyakkyawan abin da mutum yake zaton al'ummar Kaduna don ya taimaka ya musu aikin alkhairi, shi yasa Uba Sani ba zai yi ƙarya ba. Nasiru El Rufa'i, tsohuwar gwamnati ta ciwo ba su suka barkatai, babu kai babu gindi, saboda san rai da san zuciya. Dan kai kana ganin sa ka san mutum ne mai surutu, kaca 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 kaca, can ya ɗauko zance barkatai babu kai ba gindi. Na rantse da girman Allah, duk mutumin da yake a Kaduna kowaye, tun daga kan El Rufa'i zuwa ɗanka El Rufa'i zuwa koma waye ya zo ya ce zai ci mutuncin malam gwamna Uba Sani, na rantse da Allah zai ji mu, kuma bayan sallah za mu sha ruwa, Allah ya ba mu aran rai da rai da lafiya, za ku ga yadda za mu yi tamu tamu da ku a siyasa. In kun shirya mun shirya, in babu ku shirya ba ga mu ga ku.